Ah, Ummi?
Na'am.
Ina kuma zaki je da kular babanmu?
Gidan su Musa zan je.
Gidan su Musa? To, lafiya?
Zan kai mai abinci ne tunda ya ci abincin safe bai sake cin abinci ba.
Saboda me?
Ba musu girki a gidansu ba ne.
Eh?
Tunda ya ci abinci bai sake cin abinci ba, yunwa yake ji, shine ya ban tausayi na ɗau abinci zan kai mai.
Kika ɗau abinci zaki kai mai, kuma a kular baban namu kika ɗau abinci zaki kai ma Musa.
To ai abincin baban namu ne na ɗauko.
Abincin babanmu kika ɗauko zaki kai wa Musa? Kan bala'i. Amma ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau. Yanzu abincin mahaifin namu zaki ɗauka ki kai ma wani ƙaton banza Musa?
A wallahi dai in kai ne ƙaton banza, amma ba Musa ba kam.
Yanzu ke baki tunani baki lissafi ba, kawai zaki ɗau abincin mahaifinmu ki kai wa Musa?
To ba yunwa yake ji ba ne?
Eh, to shi kuma baban namu in ya dawo fa?
Ai shi yana da kuɗi a jikin Bai da kuɗi.
Shi kuma Musa fa? Shine zaki ɗau abincin mahaifinmu sai ki kai mai.
Eh. Kai ina gadon baka san soyayya ba ne.
Ok. Ke kuma fa?
Na san soyayya mana.
Shi yasa zaki ɗau abincin mahaifinmu sai ki kai wa saurayinki. A lalle kuwa, sannu ba mama soya, sannu sannu Juliet.
Dan Allah ya kana da 500 ne?
Me zaki da 500?
Zan siyi balangu ne in ɗan ɗaura mai akan abincin, na ga kaman yanka biyu ne ma naman faci.
Ok, zaki sai balango in baki 500 ki ɗaura wa Musa a saman abinci. Saboda ga na ɗan iska ko? Abincin baban namu ɗin ma ba za ki fitar da shi ba wallahi.
Ba zan fita, ai ba abincin ka na ɗauka ba, ka matsa in wuce.
Ai ba abinci na ka ɗauka, amma na mahaifinmu ne saboda rashin son zuci. Ina mama take?
Tana bacci.
Tana bacci? Ta san kin ɗauka? Ka inna lillahi wa inna. Yanzu a yi abinci a zuba babanmu a cikin kula sai ki ɗauka za ki kai ma saurayinki. Ke baki ma yi lissafi da tunani ba, yanzu kenan kin fifita saurayinki akan mahaifinki kenan.
Ai kowa da ɓangaren shi.
Ok, shi Musa ɓangaren da yake ba za a bashi ya ji yunwa ba, amma babanmu za ki iya barin shi da yunwa.
Wai to kai abincin nan ba na babanmu ba ne?
Eh.
To in aka babanmu aka ce za a raba gado, ba ni ma ina da gadon shi To.
Eh, kina da shi. Amma yanzu an tashi raba gadon ne?
To ai abin shi abuna ne.
Abin shi abinki ne, shine zaki ɗau abin shi kai ma wani ƙaton banza.
Wai Musa shi ba ƙaton banza ba.
To ƙaton menene? Ƙaton banza yana zaune ba zai nema abinci ba, sai dai ke zaki sato ki kai mai.
To kai ma kana neman abinci ne, ba babanmu ba ne ke
Shi ma baban shi ya bashi mana dan uban shi.
To ai baban su shi ya rasu.
Ya rasu, maraya ne?
Eh.
Shine ke kuma zaki ci da maraya. In majiyin ƙarfi ya fita yan ya nema mana ko da ko ne yayi.
Kai za ka bi ta ka nema.
Ke in kikan magana ban zan manta ki a nan wajen ban mai da kulan nan ta abincin baban in baka ban maki.
Ai abincin babanmu ne kai ma ka ce.
In ban maki ke ba za ki mai da ba? Kai wayo ta gudu.
Muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali kuma Allah ya.